رمضان يا شهر الهدى والنور والبركات، كم نحن فيك بحاجة لتراحم وعظات. يا جسرنا الممتد في ألق إلى الرضوان. يا راحة
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis 3 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da 15 ga watan 4 miladiya ta 2021. Majalisin mu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda mun ɗauko tafsirin farkon Alkur'ani mai girma. Jiya cikin ikon Allah mun tattauna akan wasu sunaye da sifofi da Allah madaukin sarki da kan shi kira Alkur'ani mai girma a cikin shekaran kanshi Alkur'ani, wanda ya sa muka kawo sifofi kusan guda 55, wanda muka ce malamai masana Qur'ani sun tabbatar da cewa wayannan sunayen, wayannan sifofin suna iya zamantowa sunaye ne na shi littafin Allah mafi tsarki, kuma sannan suna iya zamantowa sifa ne na shi Alƙur'ani mai girma. Daga cikin mun ce Qur'ani shiriya ne, Qur'ani haske ne, Qur'ani abin karantawa ne, littafi ne mabayani, yana bayani daki daki. Allah madaukin sarki a cikin suratul Isra aya ta 106.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
A cikin suratul Isra aya ta 106 Allah madaukin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wa Qur'anan, shi wannan alqur'anin faraqnahu ala nas ala mukfin, Allah ya ce mun rarrabe shi ga mutane, abin karantawa ne wanda muka saukar da shi daki daki ga mutane. Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila, kuma sannan daki daki, ɗaiɗai, daban-daban, matakai daban-daban muka sauke shi. Sannan yana rabe rigima na duhun kafirci zuwa hasken musulunci da kuma halali zuwa haramu. Alqur'ani Allah ya tabbatar da cewa abin karantawa ne, shi yasa Allah ya ce Qur'anan, abin karantawa, faraqnahu. Allah ya ce kaga a nan Allah ya tabbatar da Qur'ani abin karantawa ne, kuma Allah ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane Qur'ani. Wannan yasa babu abin da Allah madaukin sarki zai ce bawa yayi ko bayi su yi face idan wannan abin yana da falala sosai, yana da daraja sosai, yana da kima sosai. Qur'ani kasantuwar Allah madaukin sarki ya ce ma'aiki ya karantar da mu yana da faloli masu yawan gaske. Kaman a cikin littafin Fatawa Mu'assira na Dr. Ahmad Al-Kabir a shafi juzi na 2 shafi 295 yake cewa Alƙur'ani mai girma Allah madaukin sarki ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, ya ce littafi ne mai bayani daki daki, bayani a fili, sannan mai rarrabewa tsakanin shakka da yaƙini, sannan mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma littafi ne wadda babu wani mutumi da ya isa ya ce ya gano iya ƙarshen mu'jiza da ke cikin Ƙur'ani, babu shi. Sannan dukkan hankalin mai hankali, duk tunanin mai tunani bai isa ya ce ya iyakance Ƙur'ani ko kuma ya yi abin da zai ƙalubalanci Ƙur'ani ba. Shi yasa duk fasahar Balarabe, duk ƙwarancewar Balarabe da iya magana da azanzance sun gagara, sun kasa su ƙure Ƙur'ani. Shi yasa kake ganin Allah maɗaukin sarki ya ba su ƙalubale daban-daban, amma
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم.
وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah madaukin sarki ya ce am yaqulu naftara, ko dai suna cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an nan kirkiro shi kai, Allah bai saukan maka ba, ba saƙon Allah ba ne, kai ka zauna kawai bayan ka sha shayinka ka kirkiro shi. Sai Allah ya ce abu ne mai sauƙi ai, idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro shi, ai kun fi shi ya larabcin, kun fi shi iya magana, kun fi shi ya zuban waƙa, kun fi shi kwarewa, kuma ku giryo mana ku kawo irin yadda ya kawo din. Ai abu ne mai sauƙi, idan kana ganin ni na yi abun, to ai kai ma mutum ne kaman yi kaman ni sai kai. Wani ya tabbatar da Qur'ani ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, maganar Allah subhanahu wataala ce, Allah ne ya saukar daga sama. Ko da a ce kuwa mutane za su yi taron dangi, a bayan taron mutane aljanu su zo su haɗu da mutane.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن، على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce inda a ce wal ijtama'atil insu wal jin, inda a ce mutane da aljanu za su taru a waje ɗaya su yi taimakekeniya ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, Allah ya ce su kawo kwatankwacin irin wannan alquran da ke hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la ya'tuna bi mithlihi, ba su su kawo irin Qur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ya ce ko da a ce sashi za su taimaka wa sashi, sashi za su agaza wa sashi, a ce dukkan mu mutanen duniya mu haɗu, aljanun duniya gaba ɗaya mu haɗu, mu yi taimakekeniya, aljanu su taimaka mana, mutane su taimaka aljanu, a haɗu a yi taimakekeniya na fasaha da azanzance, ba mu isa mu kawo Ƙur'ani irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Wanda yake tabbatar maka Ƙur'ani ya fi ƙarfin mutum, Ƙur'ani ya fi ƙarfin aljani, Ƙur'ani ya fi ƙarfin magana kowa, magana ce ta Allah maɗaukin sarki. Sannan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa dukkan wani wadda kaga an yi masa magana da wannan alƙur'anin, in ka ji Allah maɗaukin sarki ya maka magana da ƙur'ani, to Allah yana son ka ne. Allah maɗaukin sarki idan ka zama waliyinsa, yana son ka, yana ƙaunarka, yana so ka fahimci addininka, yana so ka samu tsira gobe kiyama, Allah maɗaukin sarki sai ya yi maka magana cikin Ƙur'ani. Game da Allah ya faɗa a cikin suratul Isra ta 9,
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Kaga a nan cikin suratul Isra ta Allah ya ce inna hadha alquran, lalle fa ku sani cewa wannan alqur'ani da yake hannunmu muke karanta shi, yahdi lillati hi aqwam, yana daidaitar da mutane zuwa ga tafarki mafi daidai, tafarki mafi kyawu, tafarki mafi ƙarfi. Da haka babu wata hanya, babu wani littafi da zai daidaita ka a tafarki mafi kyau, mafi tsafta, mafi ƙarfi sama da alƙur'ani mai girma. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce bayan nan wa yubashshiral mu'minin, alƙur'ani kuma yana bishara ga mu'minai. Wasu mu'minai sai Allah ya ce allazina ya'maluna salihat, wadda wannan mu'minan su ne masu aikata ayyuka nagartattu, ayyuka nagari, kyawawan ayyuka wadda Allah ya ce su yi, suka yi su bisa karantawar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to duk wanda ya imani da Allah, ya aikata ayyuka na ƙwarai, kuma sannan ya bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce to da sannu anna lahum ajran kabira. Allah ya ce ni kuma na yi alƙawari tabbas zan ba su wani lada gwaggwaba, lada mai girman gaske wanda idan su da kansu gani za su yi mamakin girman wannan ladan. Ubangiji Allah ka ba mu. Wani abin da zai baka mamaki da alƙur'ani mai girma shine kowane littafi da Allah ya sauƙar wa annabawan da Allah ya bar wa mutane su yi gadi sa, amma ƙur'ani sai Allah ya ce ni da kaina zan yi gadin ƙur'ani. Ƙur'anin nan ba a buƙatan wani ya zo ya gadin sa.
Baka buƙatan wani ya zo ya dinga tsaransa, ba a buƙatan wata university ko wasu ƙwararrun malamai ko wasu ƙwararrun masana ko wasu ƙwararrun masu magana su zo su dinga ba wa Ƙur'anin nan kariya don kada a yi tamfarin, kada a lalata shi. Allah ya ce ba a buƙatan wannan.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce na yi alƙawari cikin suratul Hijr aya ta 9, Allah ya ce inna nazzalna dhikra. Allah ya ce tabbas haƙiƙa mu muka saukar da alƙur'ani mai girma, shine azzikr kamar da jiya muka faɗa. Allah ya ce wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce kuma mu da kanmu, inji Allah, bana buƙatar kowa ya kiyaye min Qur'ani na, bana buƙatar wani ya bashi tsaro, wani ya bashi kariya, babu wanda ya isa ma ya taɓa shi. In ka taɓa ma, Allah ya ce sai na tona maka asiri. In ka yi tamfani, Allah ya ce sai na tona maka asiri. Ka duba littafin Bible, sabon alƙawari, tsohon alƙawari, irin jirkice jirkice da aka samu a cikin sa. Kaga na Yohana daban, na John daban, na waye daban, kowa da irin abin da ya ga dama ya zuba cikin Bible ɗinsa. Kullum kuma na cikin tsara shi da gyara shi, saboda maganan mutane ne a ciki, ba maganan Allah ne zalla ba. Amma Qur'ani, Allah madaukin sarki sai ce ni zan ba wa littafin nan kariya da kaina, ko wani bai sa hannu ba. Amma kuma sannan a cikin suratul Qiyama ayat 17, inna alaina
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Suratul Qiyama ayat 17 zuwa ayat 18, Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ya ce mu fa tattara alqur'ani da kiyaye shi da karantar da shi, Allah ya ce wani aikin mu ne ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qara'nahu, idan har muka karantar da kai Qur'anin, lokacin da malaika Jibril ya zo, yana daga cikin hanyoyin wahayi guda tara. Lokacin da malaika Jibril ya zo yana karantar da kai Qur'ani, zaka ji kamar yana kaɗa ma ƙararrawa ne a kwakwalwarka. Annabi lokacin ma baya gane me ake faɗa, saboda kawai zai na jin ƙara ne garan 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 a kansa. Daka Allah sai ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu. Allah ya ce kai shiru ya Muhammad, ka saurara, idan har mun karantar da kai, fattabi qur'ana. Ana gama karantar da kai, idan mala'ika ya yaye ya barka, zaka ji haddan abin ya wanzu a kwakwalwarka. Haddan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin tamu ba. Kaga yanzu karanta ma ake, kana karanta, shi kuma kawai zai na jin ƙara ne kamar yadda ka san kukan zuma, haka zai dinga ji. Ba zai na gane me ake faɗa ba a farkon lokaci, amma daga an gama sai ji haddata tabbata a kansa. Wani abin sai Allah. Amma duk littafan da suka zo kamun Qur'ani, littafin At-Taura, littafin Zabura, Allah bai ce zai kiyaye ba, sai aka ce malaman Yahudu su kiyaye.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Fala takhshawun
فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
A cikin suratul Ma'ida aya ta 44 Allah ya ce inna anzalna Taurata. Allah ya ce mu muka sauka da littafin At-Taura, Bible Old Testament, Bible tsohon alƙawari. Duk lokacin da ka ɗauki Bible, littafi uku ne a cikin sa. Farkon sa akwai Zabura, sai littafin At-Taura a tsakiya, sai littafin Injila a ƙarshe. Kenan daga Zabura sai Bible Old Testament, tsohon alƙawari shine At-Taura, sai Injila Bible ne. Duk wani Bible ɗin duniya haka yake. To Allah sai yake cewa wannan At-Taura mu muka saukar da ita. Fiha hudan wa nur. Allah ya ce ita ma a cikinta akwai shiriya daidai da shiriyar da ta dace da mutanen da Musa alaihi salatu wassalam. Akwai haske daidai da hasken da ya dace da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yahkumu biha annabiyun, annabawan Allah daga kan Annabi Musa har wanda suka biyo bayan sa gaba ɗaya, Allah ya ce da ita suke hukunci, da ita suke hukunce hukuncen su. Sannan lillazina aslamu, Allah ya ce wannan suna yi ne hukunci ne ga wadda suka musulunta cikin su. Lillazina hadu, Allah yake cewa sannan ga wadda kuma wadda suka zamanto Yahudawa, ana musu hukuncin littafin da hukunce hukunce da ke cikin littafin At-Taura.
War rabbaniyun, sannan malaman su da wannan littafin suke aiki. Wal ahbar, malaman fiqhu kenan wanda suke da zurfi a cikin fahimtar addini cikin malaman Yahudawa, Allah ya ce su ma da littafin at-Taura suke hukunce hukuncen su. Bimastofizu min kitabillah, Allah ya ce da irin abin da aka ba su dama su kiyaye na littafin Allah. Kaga a wannan ayar sai Allah ya tabbatar da kinan kiyaye littafin at-Taura, kiyaye littafin Injila yana hannun malaman Yahuda da malaman Nasara, baya hannun Allah. Allah ya ce na bas su kiyaye abin su kula da shi. Wa kanu alaihi shuhada, Allah ya ce kuma su ma sun riga sun san haka din, su ma shaidu ne akan haka din. Shi yasa Allah ya ce fala takshawun nas, Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada ka ji tsoron annas. Anan mutane da Allah yake nufi, malaman tafsiri suka ce shine ya Muhammad kada ka ji tsoron malaman Yahudu. Dan malamin ba Yahudi zaka samu yana da barazana, za ga ya saka wata alkyabba, ya saka wata riga, ya saka wata yar karamar hula, ya ɗauko wani hirami, ya ɗauko, za ga gan shi ya ɗauko wata katuwar sanda, yana tafiya in yayi kowane sakan sai ya daga kafa, sakan sakan ya daga kafa, yana cika ido. Sai Allah ya ce fala takshawun nas. Wayannan malaman Yahudin Allah ya ce kada ka tsorace su da Allah. Fankan fankan ai bata mai ai barazana ne kawai. Sai Allah ya ce kada ka ji tsoron su, wakshauni, ni Allah ka ji tsoro na, in ji Allah madaukin sarki. Sannan wala tashtaru bi ayati thamanin qalila, Allah ya ce ya Muhammad kada ka sayar da ayoyina, kada ka wulaƙanta ayoyina, kada ka yi biris da ayoyina domin dan wani abu kaɗan da za a baka na duniya, kamar yadda Yahudawa suka yi su akan dan abun duniya ya sayar da addinin su. Ba Yahude ya yadda akan addinin sa ya barar akan duniya barar da addinin sa. Shi yasa Allah yake cewa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar fa ulaika humul kafirun. Allah ya ce wannan su ne kafirai. Shi yasa Imam As-Sabuni a cikin Safwatut Tafasir juz'i na farko shafi 337 da kuma Al-Bahr al-Muhit na Abi Hayyan juz'i na 3 shafi 472, dukkan su suka ce Allah madaukin sarki a nan ya kwadaitar da bayinsa wanda suka yi imani da Allah madaukin sarki, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah madaukin sarki ya musu zaɓi, zaɓin da bai wa al'ummun da suka zo kafin mu ba. Kaga mu yanzu sai Allah ya ce littafin mu ba a bar kiyaye shi da kula da shi a hannun mu ba. Allah ya ce ni zan kula da littafin ku, abin da yake ciki ni zan kare shi, littafin ni zan kare shi. Amma littafin da ya zo kamun naku Allah ya ce ni ban ce zan kare shi ba. Kenan wannan yake nuna maka gatan da Allah ya nuna mana mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummun da suka zo kafin ba samu wannan gatan ba, tunda an ba wa littafin mu kulawar da littafin su bai samu irin wannan kulawar da littafin bai samu ba. Da haka wannan yasa muka samu gata sama da gatan da suka samu. Shi yasa ma Allah madaukin sarki ya tabbatar da cewa littafin mu zai kai har ƙarshen duniya.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Allah madaukin sarki cikin suratul Fatir aya 32 Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ya ce sai muka gadar da littafin mu Alqur'ani mai girma. Allah ya ce mun gadar da shi ne ga wanda muka zaba cikin bayin mu. Idan har Allah ya ce ya baka littafi kuma ya ce dan ya zaɓe ka ya baka wannan littafin, to kai din ba ƙaramin mutum ba ne. Shi yasa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamanto mafi alkhairin al'umma, kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Kun ga cikin Allah sarki ya ce kuntum khayra ummatin, Allah ya ce ku ne mafi alkhairin al'umma da muka zaba a duk mutanen duniya. Babu al'umma mafi tsada sama da al'umman nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai shi yasa har annabawan da suka zo kafin mu sun yi kwaɗayin su zamanto al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce cikin annabawan Allah a cikin ulul azmi wa yafi tsada a cikin annabawa? Sai malamai suka ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mai yasa? Saboda shi annabin Allah ne kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kaga zai sako a ƙarshen duniya ya zama cikin al'ummar Annabi kuma shi annabi ne. Wanda yasa ya ƙara tsada a cikin ulul azmi saboda ya zama al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka kasantuwarka al'umman nan ba ƙaramin daraja ba ne, abin mu Allah madaukin sarki godiya ne, Allah mun gode maka. A Imam Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf tafsirin sa juzi na 3 shafi 484 yake cewa Allah madaukin sarki ya zaba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Tun daga kan annabinsu, Allah ya musu zaɓin annabi, ya zamanto annabi mafi tsada. Sannan sahabbansa suka zamanto sahabbai mafi tsada, tabi'ansa suka zamanto mafi tsada. Hakan nan har mutanen da za su zo a ƙarshen duniya sun fi al'ummar da suka zo cikin al'ummar wani annabi kuma tsada. Allah ya sa mun gane. Shi yasa kada ya ƙoƙarin kwatanta sabon manzon Allah da sabon kowane annabi cikin annabawa, fintinkau sabon manzon Allah sun fi su. Kuma kai yanzu a matsayinka na farar hula, a matsayinka na mutum hakan nan, kada ka kwatanta kanka da wani ɗaiɗaikun mutane da suka rayu a zamanin wani annabi cikin annabawan da, wallahi kafi su daraja. Wa kadhalika ja'alnakum.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya ce hakan nan fa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam muka maida ku wata al'umma matsakaiciya, litakunu shuhada 'alan nas. Duk al'ummun da aka tashi kiyama, al'ummun da aka suka zo gaba ɗaya kafin mu, idan annabinsu ya zo ya tsaya gaban Allah ga al'ummarsa, Allah zai ce wa al'ummarsa, shin kun san wannan annabin? Za su ce Allah ba mu san shi ba. Bai zo muku da annabta ba? Za su ce Allah bai zo mai da annabta ba. Annabin zai ce ni ne ban zo muku da annabta ba? Za su ce mu ban ma taɓa ganin ka ba, ma san ka ba. To yanzu kaga shi annabin al'ummar sun karyata shi, to waye shaidansa? Sai a ce to yanzu kai annabi waye shaidanka? Sai ya ce al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A'a, al'umma sai su ce to a'a, kai kuma da baka cikin al'ummar ya za su ba da shaida bayan mun riga su zuwa kamun su zo? Sai su ce Allah ka bawa al'ummar annabi Muhammad labarin mu a cikin Qur'anin su, kuma sun karanta, kuma qauluhul haq, magana ka gaskiya ce Allah. Sai mu zo mu tsaya, annabi Hudu sai ya ce ya al'ummar annabi Muhammad, shin na zo mutanen nan da annabci wa ila adi wa ila samuda?
وإلى عاد أخاهم هودا.
Wa ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
To adawa da samudawa, annabi Hud da Annabi Salihu sai su kira mu, sai su ce ya Allah, wannan al'ummar annabi Muhammad ne, su ne shaidunmu, sun ba da shaida, za su ba da shaida cewa mun zo mun isar da saƙonka Allah, mutanenmu sun ji karɓa ne. Sai Allah ya ce to shikenan mu zo, sai mu zo mu tsaya. Sai Allah ya ce wannan shine annabi Hudu, wannan shine Annabi Salihu, shin ya zo wa mutanensa da saƙona, ya zo da annabta? Sai mu ce Allah ya zo da shi. Sai Allah ya ce to shikenan yanzu kes ya bar kansu ya koma kanku, ku a ina kuka sani? Sai mu ce Allah kai ka gaya mana a cikin Qur'ani wa ila
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Kaga Allah wanda sarki ce walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan, haƙiƙa Allah ya ce kowace al'umma mun turo musu manzo ani abudullaha, saƙon guda ɗaya ne, shine a bauta Allah shi kadai, wajtanibu taghut, a kauce wa duk wani abin da ake bautawa kuma bayan Allah. Da haka sai mu ce Allah kai ka gaya mana annabi Hudu ya ji wa mutanensa, Annabi Salihu ya ji wa mutanensa, Allah kuma Qur'anin ka gaskiya ne, kai ka gaya mana Allah mun yadda. Sai Allah ya ce ƙwarai da gaske kai annabi yanzu kayi firi, ku ne matsiyata ku tafi wuta. Yanzu kaga kenan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam tsadanta yafi ƙarfin kowace al'umma. To amma ka san matsalar ne, bayan mun tsaya mun gama ba da shaida gaba ɗaya ma kowace al'umma, kowace al'umma ta yi firi, har annabi Isa ya zo ya yi firi, to sai mu da mu kuma firi da gola, daga mu sai annabi wallahi. Eh mana yanzu kowane annabi ba mun yi clearing ɗinsa ba, ke zai da kanmu mu kuma sai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa ji'ina bika shahidan ala haula'i, sai a ce to ku kuma yanzu wa zai ba da shaida akan ku? To ai kuma mu ne al'umma ƙarshe, sai a ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zo ka ba da shaida akan su.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Kaga Allah madaukin sarki ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum. Allah ya ce hakika fa ku saurara kuma mun aiko muku da manzo wanda zai zo ya tsaya ya ba da shaida akan ayyukanku, ya ba da shaida akan saƙon da ya isan muku, kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah ya ce kamar yadda fir'auna muka tura mishi manzo Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kun ba da shaida akan Annabi Musa yayi firi ba, to kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida akan ku. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Sannan Allah madaukin sarki ya tabbatar da cewa Alƙur'ani wani littafi ne da Allah ne ya saukar da shi, kuma sannan bayani yake filla filla.
بالبينات والذكر.
Wazzubur.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم.
Na'am.
لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce bil bayyinati, mun aiko annabawa daban-daban da hujjoji, wa zubur, da kuma littafai wadda suka zo kamun Qur'ani. Allah ya ce bayan nan wa anzalna ilayka dhikr, kai ma kuma mun saukan maka alqur'ani. Aikin da yake cikin alqur'ani shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, kai musu bayani a cikin shi wannan Qur'anin, ka mutane bayanin abin da yake cikin sa na halali da haramun, wala'allahum yatafakkarun. Allah ya ce da fatan idan ka musu wannan bayanin, ana fatan za su zamanto masu wa'astuwa, masu tuntuni, masu ɗaukan abin da yake cikin sa mai kyawu da kuma barin abin da yake cikin sa mara kyawu. Sannan Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa ƙissosi da ke cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya tabbatar da cewa ƙissosi lil absar, ƙissosi ne ga mutane masu hankali, masu tintintini, kamar da Allah ya faɗa cikin suratu Yusuf aya ta 111.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Absar.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الأبصار. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah madaukin sarki ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun lil absar. Allah ya ce kissoshi da cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce gaba ɗayan su wani abin ɗaukan izina ne ga mutane masu hangen nesa. Shi yasa babu abin da Allah zai faɗa a Qur'ani ko da an yi shekara 1000 ba a gan shi ba, wallahi wataran sai an gan shi. Shi yasa Allah ya ce abin da yake cikin Qur'ani, kissosi da suke ciki, Allah yake cewa abin ɗaukan izina ne ga masu hangen nesa. Ma kana hadithan yuftara, maganar da ke cikin Qur'ani, labarai da ke ciki, Allah ya ce ba wai kawai zance ne da aka kirkiro shi ba, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Allah ya ce sai dai yana gaskata abin da yake gaba da shi ne, wa tafsila kulli shay, kuma sannan yana bayani daki daki. Zaka samu a littafin At-Taura akwai abin da aka dunkule shi, a littafin Injila akwai abin da aka dunkule shi, amma Qur'ani sai ya zo ya filla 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 da shi. Sai Allah yake cewa wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Qur'ani shiriya ne kuma sannan waraka ne, jin kai ne ga mutanen da suke da imani. Karanta Alqur'ani mai girma yana da faloli masu yawan gaske, yana da darajoji masu yawan gaske, wadda wannan zai sa idan muka karanto wasu daga cikin falolinsa zai sa ka ƙara jin Qur'anin a ranka, abinda zamu fassara ya ƙara zama cikin zuciyarka, kuma kai ma ka ƙara san Qur'ani ya ƙara rungumar shi jikinka. Hadisi ya tabbata daga Jabir dan Abdullahi, kamar da Imam Muslim ya rawaito hadisi na 1218, sai na suna Abi Dawud hadisi na 1905, Ibn Majah ya rawaito hadisi na 374, yana cikin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, Ibn Hibban ya rawaito shi, hakan nan Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Al-Kubra, yana cikin Mushkil Asar hadisi na 41, hakan nan Tirmidhi hadisi na 3786, At-Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Awsat hadisi na 1757. Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya mana khutba a ranar Arafa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Manzo Allah ya ce ya ku al'ummar duniya, al'umma ta da za ku zo a bayana da wadda yanzu kuke tare da ni, na bar muku wani abin da in kun yi riko da shi a bayana, Allah ya ce ba za ku taɓa bacewa ba har abada. Wannan alwashi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ban muku wani littafi wadda in kuka riƙe shi ba za ku taɓa ɓata ba har abada. Manzo Allah sai ce kitaballah, shi littafin Allah alqur'ani mai girma. Sannan manzo Allah yake cewa idan aka tambaye ku anni, in aka tambaye ku ranar kiyama game da ni, fa ma antum qailun. Manzo Allah ya ce me za ku ce wa Allah idan Allah ya tambaye ku to wannan annabin ku ne ya zo da saƙo na, me za ku ya faɗa akan shi, me za mu ba da shaida akan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sahabbai suka ce nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Za mu ce ya Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam mun shaida cewa ya isar da saƙon Allah, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu kalma ɗaya da ya rage. Shi yasa Allah ya ce al-yawma akmaltu.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. A wannan ranar da manzo Allah yake wannan magana ne Allah ya saukar da wannan ayar. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau Allah ya ce na cika muku addinin ku fal. Addini ya riga ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma ni'imomi na gaba ɗaya Allah ya ce na riga na cika su gare ku. Wa raditu lakumul islam dina. Allah ce na yaddan muku musulunci a matsayin shine addinin ku, da duk wanda ya bi bauta ya bauta min ƙarƙashin sa, ya bi karantarwarsa, ya bi tsare-tsaren sa, Allah ya ce ni kuma na alƙawarin na bashi aljanna. Allah ka sa muna cewa da ka ba mu aljanna. Shi yasa za mu ce ya Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam muna shaidawa da cewa ya isar da saƙon, wa addaita wa nasahta, kuma duk abin da ya kamata ka gaya mana na mu yi masu kyau ka gaya mana, mu bari ka gaya mana. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisi na 518, sannan a cikin Sahih Muslim hadisi na 796. Usaid ibn Hudayr yake cewa wata rana ina zaune ina karatun Qur'ani, ina karanta suratul Baqara, sai zama akwai doki na yana gefe na, na daure shi. Da na daura wannan dokin nawa, akwai ɗana yana zaune a gefe, yana kwance a gefe yana bacci akan shimfiɗa. Sai na ga wannan dokin yana ta zabura, yana ta zabura. Sai nake gudun kada wannan dokin ya zo ya taka min ɗa, saboda na ga ina karatun zo dokin yana ƙara firgita, yana ƙara razana. Sai nake gudun kada ya kunci a jikin igiyar sai ya zo ya taka min ɗa. Yace sai in tsaya da karatun, in na tsaya da karatun sai in ga dokin ya tsaya. Idan na ci gaba da karatu suratul Baqara sai in ga dokin ya ƙara rikicewa. In na tsaya sai in ga ya tsaya. In na ci gaba da karatu sai in ga ya ƙara rikicewa. In na tsaya sai ya tsaya. Sai na ce kai, wannan abun akwai matsala. Ina daga kaina sama kawai sai na ga gajimare ya lulluɓe saman gidana gaba ɗaya. Bana ganin sama, gajimare ya rufe sama na. Kai, sai hankali na ya tashi. Da gari ya waye na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ce masa ya manzo Allah, kaji abin da gani jiya da daddare. Manzo Allah sai yake cewa tilkal mala'ikatu danat bi sautika. Wannan gungu tawaga ne, jerin gwanan mala'iku ne suka sako saman gidanka saboda jin daɗin muryan karatun da kake wa suratul Baqara. La ilaha illallah. Yanzu idan mu ne kana karanta suratul Baqara, wannan abin ya sako maka a gidanka, wa za mu je mu gayawa? Ya za mu gane me ma abin da yake faruwa? Ba za mu gane ba. Shi yasa zaman annabi cikin al'umma waraka ne. Yanzu idan kana karatu kai a gidanka, ka zakka ta dinga fuffufuf za ta tsinke, kaga ba za ka san me matsalar ta bai. Amma idan zamanin annabi nan sai ka je ga shi, manzo Allah sai fassara maka da inda yasa wannan dabbar ke rikicewa. Shi yasa manzo Allah yake cewa law qara'ata, da baka tsaya da karatun nan ba ka ci gaba da zuba tilawa, la asbahat yanzuru nas ilaiha. Manzo Allah ya ce mala'ikun nan sakowa za su yi su shigo cikin duniya, a wayi gari mutane suna kallon su, la yatawara minhum, ba wanda ba zai ga mala'ikan ba. Kawai za a wayi gari mala'iku sun zagaye gidanka, mala'iku sun cika gidanka, ana zuwa wucewa ta ƙofar gidanka ana ganin mala'iku suna ƙofar gidanka, ai karatun Qur'anin kai yasa suka sako. Sai ya ce assalamu alaikum ya tawagan mala'iku, sai su ce wa alaikas salam wa rahmatullah. Da Allah me yake da wannan darajar in ba Qur'ani ba? Har yanzu malamai suka ce ka dinga karatun Qur'ani, idan ma baka gani ba kada ka musanta, zai yi Ubangiji na saukar da mala'iku albarkacin karatunka. Allah ka sa mana cikin wanda suke samu wannan garabasan. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 96 yake cewa fihi fadilatul qira'atu, ya ce wannan hadisin akwai fadilatul qira'a, yana nuna maka falalar yin karatun Qur'ani, wa annaha sababu nuzulir rahma, karatun Qur'ani kuma sababi ne da ke samar da rahama ta sauka a gidanka, ta sauka a kanka, wa hudurul mala'ika, mala'iku su su kewaye kama suna sauraron karatun ko da baka ganin su. Yanzu wannan karatun da muke ko tantama ba ma yi, da mala'iku muke wannan tafsirin. Kowa ya duba na gefensa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisi na 525, sana cikin Sahih Muslim hadisi na 815, yana Tirmizi, sana yana cikin Ibn Majah. Abdullahi Ibn Umar yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la hasada illa fitnatayn, ba a yadda a musulunci ayi hasada ba, kai fatan ina ma abin da Allah ya ba wa wani ni ma ya bani. Manzo Allah ya ce sai a cikin abu guda biyu, rajulun atahu Allahu alqur'ana, mutum ne Allah madaukin sarki ya bashi ilimin haddan Qur'ani, Allah ya bashi Qur'ani, Allah ya bashi haddan Qur'ani.
Wa qama bihi ana al-layl, ya tashi da daddare yana qiyamul layl, kana jin muryarsa, ba yayi dan ka ji ba, amma sai Allah ya sa ka ji. Da ka ji karatun Qur'anin sa sai ka ce ya Allah, ina ma a ce ni ma ka bani irin haddar da ka ba wani, ya Allah in ke yin karatun Qur'ani irin na wani. Manzo Allah ya ce Allah zai baka ladan niyya irin tashi. Yanzu idan ka zo, yanzu Malam Inuwa yadda yake zuba tilawan nan, idan kana zaune ka ce ya Allah, ina ma a ce ni ma ka ban hadda irin tashi, to ba fa ladan karatun ba fa, ladan niyya Allah zai baka. Idan ladan karatu ne ai ba amfani kuma kowa ya je karatun da kowa ma zai samu ladan ai. Ladan niyya shi yasa manzo Allah a riwayar Tirmidhi yake fahum fin biniyatihima fil ajri sawa. Manzo Allah ya ce a babu niyyar su a ladan su za su yi daidaito. Da haka a ladan niyya za a baku ba ladan aiki ba. Sannan manzo Allah sai ya ce kuma da mutumin da Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi arziki, yana ciyarwa safiya da yammaci, dare da rana, sai kai ma ka ce ya Allah, ina ma a ce ni ma ka bani arziki, ka bani dukiya irin ta wani, in ke sadaka kamar yadda wani ke yin sadaka. Manzo Allah ya ce Allah zai baka ladan niyya. Wannan abu guda biyun ne kadai aka yadda idan Allah ya bawa mutum ka ce ni ma ya Allah ka bani. Amma in ba haka ba, duk wani abu da Allah ya ba mutum ka ce ya Allah ni ma ka bani, to ka ɗauki zunubi. Sannan akwai hadisi da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin Usman ibn Affan, hadisi na 2027, yana Musa Imam Ahmad, juzi na farko, shafi na 68. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Manzo Allah ya ce mafi alkhairi a cikin al'umma ta gaba ɗaya, idan kana neman first class mutum, wa yafi kowa alkhairi? Manzo Allah ya ce shine wadda ya tsaya ya koyi Qur'ani karatu mai kyau da makharij da tajwidi, ya iya san hukunce hukuncen ya koya, kuma shi ma ya zauna ya ba da lokaci yana karantar da mutane. Allah ya ce wannan mutumin cikin al'umma ya fi kowa alkhairi, ya fi kowa alkhairi. Sannan akwai ruwayar Sahal, ita ma tana Bukhari, hadisi na 2310, tana Muslim Ahmad, juzi na 5, shafi 336, tana cikin Sahih Muslim ma, hadisi na 1425, yake cewa atatin nabi imra'atun, wata mata ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ya manzon Allah, ni na ɗauki kaina na baka, ni na baka kaina ya manzon Allah kyauta ka aure ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ya kare mata kallo. Manzon Allah sai ya ce mali fin nisa'i haja. Annabi ya ce a yanzu dai haka gaskiya ban da bukatan auren mace. Da wannan Ibnu Hajar yake cewa idan mace ta rubuto maka wasiƙa tana son ka, ko yarinya ta zo ta ce wani da Allah ina son mu haɗu, sai kuka haɗu, sai ta ce wallahi kwana biyu ne bana bacci. Ce to me yake damin ki? Wani ciwo ne yake damuna a cikin zuciya. Ni fa ciwon zuciya nace, amma ga gaurayen nan har sun gane fassarar. Da yake a matsa suke, a matsa suke. Wannan hadisin ma naku ne yayi. Sa malamai suka ce in ta ce maka wallahi bana iya bacci, ina ta tunani, zuciyata ta fara ciwo, tunanin me yake? Ta ce wallahi kawai sai ina ji kawai tunaninka hakan nan kawai nake yi. San ki ba. Kada ka ce habba ki kalle ki da Allah. Wata kucaka hakan nan ba kyau. Idan har baka son ta sai ka ce to wallahi kin gani yanzu ba zan ce ba na son ki ba, kuma irin ki ai bai kamata a ce ba a son ki ba ma. Kawai dai yanzu dai ban da buƙatar aure ko ban da buƙatar mace, to ba shikenan ba. Kuma sai ta ji at the same time a ranan kowa shegari ka je ka sallamo kawarta ka ce idan ba ita ba ita kuma sai rijiya. Babu laifi, amma ba a so kalli mace ka ce mata baka son ta, yana karya mace zuciya. Wata malamai suka ce za iya mutuwa akan wannan. Shi yasa manzo Allah ya ba mu logon. Manzo Allah sai ya ce mana sai ka ce mata ni ba ni da buƙatar mace. To ka san abin da kai ka ga bai maka ba, shi kuma wani ya masa. Wani sahabi shi kuma da ya kalle ta ashe jini ya ja shi. Wallahi zuciyar shi gaba ɗaya ta mamaye da santa, jini ya ja shi. Sai ya ce ya manzon Allah, idan har baka da buƙatar ta, ya manzon Allah ina ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alhamdulillah babu laifi. Shin kana da tufafi da zaka ba ta sadaki? Ya ce wallahi ya manzon Allah, da ka ganin duk duniyan nan wannan zan nawa shi kadai nake da shi, komai yafi ba ni da shi. Ya ce amma ya manzon Allah zan iya raba mana gida biyu, in ba ta rabin ɗauki rabi. Annabi ya ce idan ka raba gida biyu, kai ba zai maka amfani ba, ita ma ba zai mata amfani ba, ka bar zaninka. Sahabin annabi zani ƙwaya ɗaya yake da shi a rayuwarsa. La ilaha illallah. Kai wasabiquna.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Kun ga sai Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna, na farko farko, na gaba gaba. Allah ya ce minal muhajirin, cikin muhajirai irin wayannan mutanen fa, wal ansar, da mutanen Madina. Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin. Kai idan ka zo a bayan su baka da lasisi irin nasu. Sai Allah ya ce sai ka bibiye su da kyautatawa. Allah ya ce to in ka bibiyi kyautatawa irin nasu, ka aikata aiki da kyautatawa irin nasu, Allah ya to da kai da su duka Allah ya yarda da ku. Shi yasa Allah ya ce fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Kai Allah ya ce imaninka ma ba zai zama original ba, imaninka ba zai zama gangariya ba sai ka yi imani irin na sabon annabi. Allah
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Allah yake cewa suna fifita sashin su akan sashi ko da suna da buƙata. Idan sahabin annabi yanzu muka tashi a tafsirin in sahabbai ne, iya kuɗin da ke aljihuna, in sahabi ya tambaye ni ya ce nawa ne a aljihuna, wallahi ba zan mai ƙarya ba. Sai ce 1000 ce ga ta nan, iya abin da yake da shi zai yi cefanen azumi. Sahabin annabi sai ya ɗauka sai ba ɗan uwan shi ya tafi gida, wannan ya je ya cefane shi ya tafi babu kuɗin.
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Allah yake cewa suna ƙaunar junansu, suna ƙanƙan da kai ma junansu, amma idan aka zo wajen yaƙi su da kafirai zaka samu kuma no nonsense, ba sa wasa. Shi yasa imanin ba irin nasu ba fa. Yanzu idan aka tashi na ce nawa ne a aljihunka, nawa ne a aljihunka? Kar ma tambaye shi wai. Kaga imanin ba irin na sahabbai ba, to amma shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam so yake ma ka tambaye shi dan ya baka. Ya haƙura da abin da yake da buƙata dan ya baka, kai ka biya buƙatarka. To shi yasa wani sahabi ya ce ya manzo Allah wannan zanin, ka duba irin wannan sahabban fa, zani ƙwaya ɗaya yake da shi. Sai manzo Allah ya ce to ka je ka nemo zoben ƙarfe a daura maka aure da ita. Ya ce ya manzo Allah ba ni da zobe. Annabi ya ce ka je ka zagaya danginka da ƴan uwanka za a sami mai zobe. Ya zagaya ƴan uwansa mata, yayyansa, ƙannansa kaf, ya rasa wadda za a samu zoben ƙarfe a bashi mata. Ya dawo ya ce ya manzon Allah an rasa zoben ƙarfe a dangina, ya manzo Allah na haƙura da auren nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda dai kana son ta, ita kuma bai Allah tana tsaye ba je ko ina ba. Ka duba biyayya ita ma irin ta sahabiyar manzon Allah, tana tsaye tana jira ana ta wannan wasan kuran da ita, a je a dawo ba a samu ba, a je a dawo, duk tana tsaye fa a gaban sahabbai ake wannan abin. Manzo Allah ya ce aya nawa ka haddace cikin Qur'ani? Ya ce ya manzo Allah na haddace aya kaza da sura kaza da sura kaza da sura kaza. Annabi ya ce na daura maka aure da ita, ka koyar da ita abin da ka haddace na Qur'ani shine sadakinta. Kai ka ji kabbara ba? Yanzu idan muka ce mu samu mata a wala da aure za su yi, a ce mu karɓi hadda daga amma zuwa nasa a ɗaura musu aure, wallahi gobe masallacin nan ba zai shigu ba. Kai yau ma za ka bayar? Wani yanzu ya ce a nan zai ba da hadda a bashi mata. Da kaga daga cikin falalar Qur'ani ya kai matakin da Qur'ani ana iya ɗaura aure da shi a matsayin sadaki. A ɗaura aure mace in ta yadda ka karantar da ita Qur'ani shi ne sadakin aurenta, darajar Qur'ani ya kai haka. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 533, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 791. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'ahadul Qur'ana. Manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi hadda Qur'ani duk kankanta ta karere na. Juzu an baka haddace, izu 5 ka haddace, izu 60 ka haddace, 40 ka haddace, manzo Allah ya ce ku dinga kulawa da Qur'anin. Fa wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce na rantse da wadda rayuwa ta ke hannunsa, lahu ashaddu talaffutan, a wata riwaya taqaddiyan, a wata riwaya tafassuhan. Manzo Allah yake cewa dan saboda Qur'ani yana mai matuƙar kubucewa a hannun mai shi, tafassiyan yana mai matuƙar kwacewa a hannun mai shi akan mai shi, min al-ibli fi yuqliha, sama da raƙumi a cikin tirkin sa. Yau kana nema abin kana gani na tafiya kaɗan kaɗan, kana dan nema yana dan baka wahala, wataran sai ka nema ka rasa. Shi yasa daga cikin abin da ake suka kula da shi na Qur'ani shine abin da Allah ya baka haddasa kake yawan muraji'ar sa dan kare ƙwace a kanka. Akwai riwayar Nana Aisha tana cikin Sahih Muslim hadisi na 798 take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Almahiru bil Qur'an ma safaratul kiramil barara, wanda ya kware a karatun Qur'ani. Akwai wanda in yazo yana karatu zaka ji babu wani kuskure, babu mistake, rawu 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 rawu, karatun kamar shi ya sako wa kansa, ba wani tangarda, babu wani tuntube. Manzo Allah ya ce to wannan mutumin da ya kai wannan matakin ma safaratul kiramil barara, matsayinsa, darajarsa yana tare da mala'ikun da ake ce musu masu kai kawo, masu daraja, kubutattu a wajen Allah. Manzo Allah ya ce akwai wanda shi kuma karatun tirka-tirka ake yi, ana tafiya gaba ana dawowa baya, duniya waran ƴan mata ba. Idan aka yi aya walaqad ataina, walaqad ataina mutum, walaqad ataina, a tafi a dawo, a tafi a dawo, a tafi a dawo. Manzo Allah ya ce shi kuma wannan ya tattata, yana shan wahala, yana fama, wa shaqun alaihi, Qur'anin yana bashi wahala. Annabi ya ce shi ma bai yi a banza ba, lahu ajran. Annabi ya ce lada biyu Allah yake bashi, ga ladan karatu a gefe guda, ga ladan wahala. A musulunci ba aikin banza. Shi yasa Masalu Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim juzi na 3 shafi 177 yake cewa martabar da Allah ya ba wa irin wayannan mutanen da suka kware a babun Qur'ani, yace martaba ce mai tsada fa. Idan muka je cikin suratu Abasa aya ta 11 zuwa aya ta 16, kalla innaha tadhkira.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Kaga cikin suratu Abasa aya ta 11 zuwa aya ta 16 Allah sai yake cewa kalla innaha tadhkira. Allah ya ce ku sani fa da cewa lalle shi wannan Qur'anin gargaɗi ne gare ku. Faman sha'a zakara, duk wanda ya so, Allah ya ce Qur'ani ya kai ya zamanto mai wa'azantarwa gare shi. Fi suhufin mukarrama, Qur'anin fa yana cikin wasu fallallaki ne masu daraja a sama, marfu'atin mutahhara, a sama suke hannun wasu mala'iku masu daraja masu tsarki, bi aidi safara. Allah ya ce mala'ikun yana hannun wasu mala'iku masu kai kawo. Kiramin barara. Allah ya ce suhufin mukarrama marfu'atin, masu daraja littafan, mutahhara kuma masu tsarki ne. Wannan littafan da Qur'ani ke ciki babu wanda ya taba, ba wanda ya tamfarin. Allah ya ce dan suna mataki mafi kololuwa a sama, sannan suna waje mafi tsarki mafi tsafta. Sannan bayan nan Allah ya ce bi aidi safara, yana hannun wasu mala'iku masu kai kawo. Rukon da suka wa Qur'ani Allah ya ce muka ba su wata daraja na kiramin, muka ba su wani daraja na girma barara. Allah ya ce kubultu ne da ba sa saba wa Allah. Shi yasa Usaimi yake cewa kai da kake karatun Qur'ani ka kware, da kai da mala'iku kuna tare. Idan aka ce kuna tare da mutum, ba lalle ne a ce kuna tare shi kafaɗa da kafaɗa ba, ko da yana sama kana ƙasa kuna tare ne. Yanzu misali idan mutum ya yi bulaguro, babanka ko matarka ko wanka in yayi bulaguro sai ya ce wane ya gida, a ce a lafiya kalau wallahi. Me kake ce? Ai muna tare da kai ko? Da me kake nufi? Da me? Da zuciya, ba da gangan jiki ba. Shi yasa kana tare da mala'ikun da zuciyarku ba da gangan jiki ba. Akwai hadisin da yake cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 2910, yana cikin Al-Mishkat hadisi na 2137. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya karanta harafi guda ɗaya na Alƙur'ani mai girma, Allah zai ba shi kyakkyawa guda 10. Idan aka ce alhassana ba lada bane, hasana ta fi lada daraja a wajen Allah. Dan saboda manzo Allah hadisin Tabarani yake cewa ka kawar da abu mai cutarwa akan hanya hasana ne. Yanzu na kashi in kawar, manzo Allah ya ce hasana ne. Idan kuma ka kawar Allah ya baka hasana ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya Allah ya baka, manzo Allah ya ce to akan wannan lada ƙwaya ɗayan Allah zai iya baka aljanna. Kaga kenan hasana ta fi lada. Shi yasa manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya karanta harafi ɗaya cikin Qur'ani Allah zai bashi hasana ƙwaya ɗaya. Wal hasanatu bi ashri amsalha, wannan ƙwaya ɗayan kuma Allah zai ninka ta ninki 10. Annabi sai ya ce la aqulu alif lam mim harfun, ba fa ina cewa alif lam mim ka ce harafi ɗaya ba, alifun harafi ɗaya, lamun harafi biyu, mimun harafi uku. Da haka yanzu idan ka ce alif lam mim za a baka lada 30, a ninka so 10 300, a ninka so 700 2100, a ninka zuwa ninki masu yawa gwargwadon kyawun tilawarka da yadda ka fitar da ikhlasinka da tsarkinka da kulawarka.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Allah madaukin sarki ya ce duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, Allah ya ce ni kuma zan ninka masa in bashi ninkin ta guda 10.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abi Huraira, hadisi na 2699. Manzo Allah yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, dukkan mutumin da ya yaye wa mumini wata damuwa cikin damuwoyin duniya, Allah zai yaye masa damuwoyi ranar tashin kiyama. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya yaye wa wani mutumin da yake cikin kunci damuwarsa, Allah zai sassau wanda ya sassauta wa wanda yake cikin damuwa matsalarsa, Allah zai sassauta masa a duniya da lahira. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya ga wani mumini yana aikin sabo, yana aikin da ba daidai ba, sai ya rufa masa asiri, ya masa nasiha shi kadai shi da shi, manzo Allah ya ce Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira. Manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da ya ɗauki hanyar tafiya neman ilimi, Allah madaukin sarki zai sassauta masa hanyar tafiya gidan aljanna. Manzo Allah yake cewa wa majtama qaumin fi baitin min buyutillah, la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce ba za a taba samun wasu mutane su taru a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah ba. Kaga wannan masallacin ai ɗakin Allah ne, wa annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Kaga cikin suratul Jin Allah ya ce wa annal masajida lillahi, masallatai ɗakin Allah ne. Dan haka kaga kenan manzo Allah yake cewa duk lokacin da aka samu wasu tawagan mutane sun taru a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, suna karatun Qur'ani, yatluna kitaballah, abinda muke yanzu kenan, muna karanta littafin Allah, bayan karatun wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna yin bitar ilimin sa a tsakaninsu, ya ja baki na fassara, mun samu ilimin sa, illa nazalat alaihimus sakina. Manzo Allah ya ce face sai Allah ya saukan musu wata nutsuwa. Da Allah yanzu a nan waye waye ba a nutse yake ba? Yanzu a yadda muka zauna nan, idan ka je gidan kallon Barcelona da Manchester, Arsenal da Real Madrid, za a yi wannan zama? Ba zai yi ba. To wannan nutsuwar Allah ne ya saukan mana. Nazalat alaihi musakina, Allah zai saukan musu nutsuwa. Wannan mataki na farko. Wa ghashiyatuhumur rahma, sannan rahamar Allah za ta lulluɓe mu gaba ɗaya. Yanzu gaba ɗayan mu rahamar Allah ta lulluɓe mu. Wa hafatumul mala'ika, mala'iku ne za su kewaye suna gadin su. Sannan wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah madaukin sarki zai samu a cikin special mutane VIP da ke wajensa. Yanzu a zaman mun nan gaba ɗaya muna fatan akwai list mu a wajen Allah, Allah ya samu a cikin VIP, mutane na musamman da Allah zai ja su kusa da shi. Allah ka sa mun samu wannan darajar. Wa man bata bihi amaluhu, manzo Allah sai ya ce to ga jan kunni, dukkan mutumin da aikin shi ya maida shi dan kashin baya, bai yi ayyuka da yawa ba, zunubansa sun yi yawa, lam yusri bihi nasabahu. Manzo Allah ya ce nasabarsa, shi dan wane ne, babansa wane ne, manzo Allah ya ce ba zai kawo shi kusa da Allah ba a ranar kiyama. Babu nasaba. Allah babu ruwansa da babanka wane, babu. Yau mai firul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وبنيه وأمه وأخيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wa ummihi wa ummihi wa sahibati Allah madaukin sarki ya ce ranar kiyama in dai aikinka baka yi ayyuka da yawa ba, ladanka ba su yi yawa ba, ka koma ɗan kashin baya, wallahi azim ko babanka annabi ne ba zai ma komai gaban Allah ba. Shi yasa Allah ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi, mutum za a wayi gari ranan kiyama kaga mutum ya guje wa dan uwansa, kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, yayansa uwa ɗaya uba ɗaya, ce wane ya al'amarin kiyama, ya ce kai dan a Madina ka rayu ko ni fa dan Najeriya ne fa, yayanka uwa ɗaya uba ɗaya amma kan baka san shi ba. Wa ummihi wa abihi, ka guje wa babanka, ka guje wa mamarka. Wa sahibatihi wa banihi, matarka to tana sweetie my love, duk sunan ƙaryan nan wallahi ne ma za a yi rasa. Allah habibi, my heart, my husband, my life. Wallahi a filin kiyama babu my life. Za ta yi tsammanin ma budurwa ta mutu.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allah ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranan da rai ba za ta wa rai amfanin komai ba, wal amru yawma izin lillah. Al'amarin gaba ɗaya ranan ya koma yana hannun Allah, ba wanda ya sa Allah baki. Babanka bai ise ma komai ba, mamarka ba ta ma komai ba, ɗanka bai ise ma komai ba, kai baka isa wa ɗanka komai ba, Kowa ta kanshi yake yi, nafsi nafsi ne kawai, kowa ta kanshi yake yi. Sai an tsallake siradi an zo an shiga aljanna, ka zauna ka huta, sai ka fara tunanin okay, ashe fa duniya wani mutum ne ya haife ni fa. Allah sai ka zo bakin aljanna. Amma duk a filin kiyama wannan duk sintirin da za a yi ba za ka yi tsammani, za ka yi tsammani daga sama ka faɗo kawai. Ibn Abi Shayba ya rawaito hadisi a cikin Al-Musannaf juzi na 10 shafi na 466, hadisi na 10,001. Ummu Darda take cewa wata na shiga wajen Nana Aisha radiyallahu anha, sai nake ce mata, yana Nana Aisha, wai me falalan wanda ya iya karatun Qur'ani, ya karanta Qur'ani, akan wanda bai iya karatun Qur'ani ba a cikin aljanna? Ya falalan yanzu gaba ɗaya gashi na an shigo aljanna, da makarancin Qur'ani an shigo, wanda ma ba makaranci ba ma an shigo, to ya falalarsu take a gidan aljanna? Shin akwai bambanci ko ba bambanci? Nana Aisha sai take cewa inna adad ayatul Qur'an, inna adad ayatul Qur'an. Nana Aisha take cewa wannan Ummu Darda din, kin ga adadin ayoyin Qur'ani ɗin nan ala adadu darajil janna, su ne adadin darajojin gidan benayen da ke cikin gidan aljanna. Adadin ayar Qur'ani 6,200 da abu da muka faɗa jiya, to wannan adadin shine adadin gidan bene da ke gidan aljanna. Falaysa li ahadin mimman dakhala aljannata afdal mimman qara alquran. Babu wani mutumi da yake mafi kololuwar daraja a gidan aljanna sama da wanda ya iya karatun Qur'ani duka. Shi yasa manzo Allah ya ce ranar kiyama za a ce ya hamil alquran, ya kai wanda ka ɗauko Qur'ani, wanda ka dace Qur'ani, iqra wa rattil wa taqi, ka karanta, ka rera, kana hauhawa sama, fa inna manzilatuka inda akhir ayatin taqra'uha, gidanka shine ayar ƙarshe da haddaka ta tsaya nan ne gidanka. Idan izunka ɗaya kana gidan izu ɗaya, idan izunka biyu kana gidan izu biyu, idan ma haddaka alamtar kaifa saukan mata ne, kana yan alamtar kaifa saukan mata. Hadisi ya tabbata cikin al-Mustadrak al-Sayyan na Hakim, sannan yana cikin tafsir Ibn Kasir, yana cikin tafsirin Surat Taha juzi na 2 shafi 381. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa man qara al-Qur'ana wattaba ma fihi hudahu, dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani ya bibi abin da yake cikin sa na shari'a, ya bar batan da Allah masarki ya faɗi cewa duk wanda ya bi shi bata ne, ya bar wannan batan, waqahu Allahu yawmal qiyamati su'al hisab, ranar kiyama Allah zai tsare shi daga mummunan hisabi. Duk mutumin da ya zama ya karanta Qur'ani kuma ya yi aiki da gwargwadon abin da Allah ya bashi daman ya aiki da shi, abin da Allah ya ce ya yi ya yi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari, to yadda za a tsaya ranar kiyama ana lissafin keke da keke, kai Allah da Allah zai tsallakar da kai. Allah ya sa ka a gaba, yana cewa wane ka san rana kaza kayi kaza, ka ce Allah na yi, ka san na yi kayi kaza, Allah na yi, ka san kayi kaza. Manzo Allah ya ce wannan tambayar da Allah zai ma kai da shi ba wanda yake ji, shi kadai masifa ne. To Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya karanta Qur'ani yayi aiki da abin da yake ciki mai kyawu, aka mai kyawun yayi, mara kyan da aka ce ya bari ya bari, Allah zai tsallakar da shi. Har ma ya karanta faɗin Allah cikin surat Taha aya ta 123, famanittaba hudahu fala yadillu.
فمن اتبع هداه فلا يضل ولا يشقى.
Allah ya ce famanittaba hudaya ne ko hudahu hudaya. Allah ya ce famanittaba hudaya, dukkan wanda ya bi shari'a ta dake cikin Qur'ani, fala yadillu wala yashqa, Allah ya ce ba zai bace ba kuma sannan ba zai tabe ba. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1998, hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya tashi sallar dare yayi karatun, ya karanta, ya tsaya tsayuwar sallar dare, ya karanta aya 10 kacal na Qur'ani, to Allah madaukin sarki zai tsallakar da shi, ba za a rubuta cikin rafkanannun bayin Allah ba. Idan ka tashi sallar dare ka karanta abin da ya kai aya 10, to Allah mai sarki ba zai rubuta ka a ranar cikin gafalallu ba, rafkanannu, Allah ya tsallakar da kai. Wa man qama bi mi'ati aya, dukkan mutumin da ya qiyamul layl da aya 100, Allah zai rubuta shi cikin bayin Allah mayu Allah masu yi Allah da'a. Wa man qala bi alfin, manzo Allah ya ce wanda kuma ya karanta aya 1000, kutiba minal muqantarin, za a rubuta shi cikin bayin Allah masu tilin lada. Allah ka sa muna ciki ya hayyu ya qayyum. Hadisi ya tabbata nan ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 817, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabu aqwamun wa yadhu bihi akharun. Allah madaukin sarki zai ɗaukaka wasu wanda suke kaskantattu da wannan Qur'anin, sannan kuma zai kaskantar da wasu masu daraja saboda ba su riko da wannan Qur'anin ba. Insha Allah gobe za mu je ta kissa da ta faru tsakanin Umar dan Khattab da shi da Ubay ibn Ka'ab, Game da gwamna da ya ba wa bawa ya riƙe garin Makka. Za mu ji kissa da ta faru tsakanin shi Umar dan Khattab da shi Ubay ibn Ka'ab. Sannan akwai riwaya da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 804, Uba Abi Umama al-Bahili yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqra'ul Qur'ana. Manzo Allah ya ce ku dinga yawan karatun Qur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ran tashin kiyama Qur'ani zai zo ya ceci masu karanta shi. Manzo Allah ya ce ku dinga yawan karanta suratul Baqara da kuma suratul Ali Imran. Manzo Allah yake cewa fa inna huma, saboda su wayannan yatiyani yawmal qiyamati. Manzo Allah ya ce za su ran tashin kiyama yadda ka san wani gajimare haka za su lulluɓe kanka. Manzo Allah ya ce haka za su lulluɓe kanka yadda ka san gajimare. Yuhajan za su ce ya Allah, wannan bawan naka ya dinga yawan karanta mu a gidan duniya, Allah ya kula da mu a duniya, Allah mu ma yau muna so mu bashi kariya, Allah muna roƙonka idan ma yana da laifi Allah ka ba mu cetonsa, ka mana alfarma ya Allah mu cece shi. Allah sai ce Bakara, Ali Imrana, na ba ku ceton shi, ku je ku sa shi a aljanna, ko duba littafin shi ba zan yi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna akhadhuha baraka, riko da karatun suratul Baqara albarka ne, wa tarkuha hasara, barin karatun suratul Baqara asara ne, wala yasqiyuha al-batala. Manzo Allah ya ce duk dan tsafi, duk boka bai sai haddace Baqara ba, ƙarya yake yi. Boka matsafi ko ya haddace su ta zube, dan tafi ƙarfin kan boka. Mu je suratul Furqan aya 30. Wa qala ar-rasulu.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Cikin suratul Furqan aya 30 Allah ya ce wa qala ar-rasul, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya rabbi, Annabi ya daga hannu ya ce ya ubangiji na, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, mutane na sun ɗauki wannan qur'anin a matsayin abin ƙauracewa, ba sa son karanta shi, ba sa son tilawarsa, ba sa son haddace shi, ba sa son aiki da shi, abin da yake cikin alkhairi ba sa son bi, abin da yake cikin shari ba sa son bari. Allah kana ganin mutane sun ƙaurace wannan qur'anin, ya Allah ka sa ba ma cikin wadda manzo Allah ya ce sun ƙaurace wa Qur'ani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.